Gida na lesu kan saye.
Assalamu alaikum. Ai kasuwa ce ta kyau na yau miki sayayya, riƙe nan ki gani. Wannan sa ma ne aka ɗinka. Magana ta gaskiya, an ce wai amarya ba ta laifi. To ni gaskiya kin yi min. Ya zan kawo miki sababbin kaya amma fuskar ki maimakon ta fara kuma sai in ganki kin cirkune.
Kaga dama kayanka ba su saba da hannuna ba, ga abin ka nan.
Wai ku dan Allah mata me ke damun ku ne? Me mutum zai muku ne dan Allah ya muku ganinta?
Leshin kamfanin Biz Classics. Kalli nan.
Katafaren kamfanin yin leshi na Biz Classics ya sake buɗe sabon guri da sababbin kantuna domin sauƙaƙe wa kwastomomi masu siyan dila-dila na leshin kamfanin Biz Classics leshi mafi inganci. Ku sai kayan ku cikin kwanciyar hankali a kai muku su har inda kuke. Leshin Biz Classics mafi inganci mai kyau da kwalliya na nan a AAK House a kantin kwarin Kanon Dabo.
Classics akwai kayan sauƙi.
Tabbas kin fi ni gaskiya. Leshin Biz Classics ƙarshe ne. Domin ƙarin bayani a nemi mu a lambar waya 08099057222 ko ku a WhatsApp domin saka muku samfura a lambar 08022382200. Biz Classics, duniyar leshi don mata.
Lesi na Thailand ku je.
Ku taho mu tafi.
In za ku je Biskila.
Nan kana ta karanta wasiƙar jaki.
Shafatu, na yaba miki abu ɗaya, amma abu ɗaya ina ƙalubalanta ki. Ya za ki zo ki tarar da ni a zaune ba za ki min sallama ba? Banda Allah ya sa kin ambaci sunan Allah lokacin da za ki zauna, kin ga da ba zan ma san kin zo ba kenan. Wannan ba ɗabi'a ba ce kyakkyawa. Amma ko ba komai, na san in kika yi sallama aka gaya miki fassara abin da yake cikinta, ko ba dan kuma ba kiya yi ta. Addu'a ce. Amincin Allah ya tabbata a gare ka, ni ma sai in miki in ce amincin Allah ya tabbata a gare ki ke ma. Amma me yasa ba za ki ba? Fi sabilillahi, abu ne mai kyau, ya kamata a ce kin yi. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisin sa ce mana idza dakhaltum fi majlisi fasallimu wa idza kharajtum fasallimu. In za ku shiga majalisa ku sallama, in za ku fita ma ku sallama. To an gaya mutanen da suke a majalisa, ina ga kuma wanda suke zaune a guri. Ke a ka'ida sallama an ka shiga daki ko ba kowa, ka shiga gida ko ba kowa, ya kamata ka yi sallama. So da falal da take ciki zaka tarar da mala'iku.
Ni dai gani ne ɗaki ɗaya muka fito. Ta ya za a yi mu fito ɗaki ɗaya? In zo ina maka wani salamu alaikum sai ka ce na zo na samu wani bako. Kaga, ni fa duk wannan abubuwan da kake ba na fa san fa me ke damun ka. Na san me ke damun ka. Yunwa ce ke mamayar ka. To na gama girki tun ɗazu. Dama fitowa ne ban samu na yi na gaya maka ba. Na gama girki. Da haka ka tashi ka wanke kwano yanzu ka kawo in zuba maka abinci.
Ni azumi nake yi ba.
Daga can?
Azumi nake.
Azumi. Yanzu ka ɗauki azumi a cikin gidan nan baka gaya min ba tsakani da Allah. Ba za ka ba ka iya gaya min a'a yau za ka tashi da azumi ko kuma a'a ka tashi da azumi ba yanzu ƙarfe nawa? Ban ma san kana azumi ba.
Ke kika yi ni da dan zan yi azumi sai na gaya miki?
Ban gane na ka ba, shi haƙƙin auren fa. Haƙƙin aure ne akan ka ka gaya min abin da za ka yi da abin da ba za ka yi ba.
To ai aikin alkhairi ne, dama so ake ɓoye shi. Naga ke saba wa Allah ma kike yi ba ki gaya mun. Ni kuma da zan yi aikin ibada sai na zo na nemi izinin ki na gaya miki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu da ma zargi na kake yi? Yanzu da ma duk fitan nan da nake zargi na kake yi?
To in bana zargin ki fa, kan me fita fa kike ba tare da izini na ba. Sanda duk kika ga dama sai ki ɗauki mahaifinki ki rataya shi aka faɗa, ba za ma ki luba shi aka ba dan a gane ke matar aure ce. Fi sabilillahi ki fita sanda kika ga dama ki da sanda kika ga dama.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Wallahi da izinin ka nake fita.
Kamar ya da izini na?
Da izinin ka nake fita. Duk inda zani a gidan nan sai na gaya maka ga inda zani. Duk inda zan je. Ko da a ce yau saura kwana 3 ne fitata sai na gaya maka cewa zan fita. Jiya da zan fita ba a bakin gate na ranka ba. Ban fita na ɗauki jakata na rufe ƙofa ba zan tafi. Sai kuma can na yi karo da kai na ce maka zan tafi kuma ka ce ma in tafi.
Shafa ki ji tsoron Allah. Ni za ki ce kina tambaya?
Ba daidai.
Ki ce kin tambayi izini na sannan fa kika fita? Sanda kika dawo kike fito ki fa sai dai fa in zan tarar kawai ba kenan.
Ba fa a lahira ba ne ba fa. Bare ki ce an tsare ki ana miki tambaye kina da miki kare kanki, to bari ga miki a lahira ba magana kare kai. Iya abin da kai zaka zo da abin ka a rubuce ka zaka rubuta shi da hannunka. Wannan fitar da kike tsinon mala'iku ce take ta in kika fita a tsine kike tafiya kike dawa tsine sai Allah ya yafe miki tukunna. Ki ta garan ba.
A'a wallahi ni ga kaman sharri, kaman sharri. Yawwa. Ba wani tsinan mala'iku a kaina. Kaman sharri. Duk fita ta da izinin ka nake fita.
Assalamu alaikum.
Mai gida, mai gida, ina kuma za ka? San da zuwa, san da dawowa. Lafiya?
Gidan ne ma gabaki ɗaya ba zai zauna ba. Gaskiya mutane ba su da kirki. A ce shi kenan rayuwa kaɗan ake jira a ga ibtila'i ya faɗa maka? A fara nuna ka ana zumɗanka? Ko kuma a ga za ka faɗa rami a hankaɗa ka? Ni na kula ma gaba ɗaya a rayuwa yanzu mutane ‘yan ƙalilan ne masu imani. Wai wannan maƙocin nawa ɗan gaisawar da muke tsayawa muna yi da shi saboda an ga ni ta ƙare min shi kenan aka fara zuwa ana kai masa ana karanta masa ƙarya da gaskiya. Na zo yanzu mun gaisa muna ɗan mun fara hira sai ka fara mun wata togaciya. Ai kaza ai kaza ai kaza yana nuna min dai irin kandagarke ke mun kan ka masa kuka saboda ga sarkin talauci.
Mai gida kenan. Kar wannan ya dame ka.
Ai dole ya dame ni. Ni shi yasa tun a dacin banda ƙaribu babu wani ɗan adam da nake iya zuwa in faɗa wa matsalata. Shi kaɗai ne abokin rufin asiri. In dai na faɗa masa in dai da yadda za a yi zai taimaka min. To shi kansa kuma yanzu abin yayi yawa sai ya gajiya yau da gobe ɗan adam. Shi yasa wani lokacin kawai abin sai in ma rasa ya zama. Yanzu dai kin ga yadda muka kai.
Kar ka damu. Ai abokinka ya gama mana komai. In takaita maka, yanzu haka ma na mana wainar fulawa.
To ta yaya kuma ya ina kika samu fulawa yin waina?
To ma da kake ma wannan ma maganar ma wa fitar ta yawa rana? Da ni da kai na cewa fitar ta yawa rana ka ce na fita ba da izinin ka ba, na fita ina yawo, na fita waye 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 waye, yanzu gashi fitan yayi maka rana.
Kamar ya ni ta rana?
Ban gane ta ina yi maka rana ba, yanzu gashi aiki na samun maka. Aiki ne suna aiki na samun maka.
Aiki kamar ya?
Hajiya Rahama na ba muka yi baya muka yi magana da ni da ita, na gaya mata ga halin da kake ciki. Kana zaman banza ne ba siɗiɗi bare saɗaɗa babu aiki. Kuma ta ce min to shikenan tunda maganan ya zo da haka in ce ka zo za ku zauna za ku yi magana. Za ta samu aiki ta baka. Ka ku ashe fita kai yawan rana.
Yanzu Shafa'atu ki iya zuwa ki gaya wa wata bayar Allah cewa ni ina zaman banza a matsayina namijinki ya kamata ki ce zaman banza nake?
To,
Kin baran min da mutunci na gaba ɗaya kin barbare shi.
wato wani mutunci ma na zarin maka. Ba ka da kai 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 sai su aka ce billahi lazan Allah fakirai Allah ya musu girman kai. Me ya kunya a ciki? To in tambaye ka ba zaman banza kake ba, to zaman me kake yi? Me ka kasa kake sayarwa a cikin gidan nan da in ba zaman banzan kake ba? Ba fa abin da kake yi. Mu da haka mu tashi a haka shikenan. Wai na ce kana zaman banza, to ga min me kake yi?
Shikenan ni ki bani sai na shawara.
Yanzu muna ganin mamar ko sisin amma kana nan kai. Yanzu ma sai an jira kai shawara. Kon Allah. Mai kuɗi na nan na jiran ka, talaka yana cewa mai kuɗi sai ya shawara. Talaka. Eh to. Za ka yi shawara. Wata da watanni muna zaune. In samo maka aiki kullum ina rana in fita, amma yanzu ka ce mu wai za ka yi shawara bayan ka samu aiki, to yayi.
Sanadiyar abokinka. Ina wannan dankalin nan da ka taɓa kawowa? Ka ce yawwa.
Na'am, na wajen ƙaribin dai.
To bayan na dafa mana mun ci, sai kawai sai na yi baƙuwa. Sadiya ƙawata ai ka san ta.
Eh.
Yawwa, ita ta zo sai take ta ga yanayin halin da muke ciki, sai take ban shawara.
To yanzu zamanin dankali ne, lokacin ana yayin dankali ne, idan ina me zai hana in fara soyawa ma yara ƙanana, za su dinga shigowa suna saya, kuma insha Allahu zan ga alkhairi.
Insha Allah.
Ni kuma sai na bi ta shawararta. Bayan ka fita sai na je maƙotanmu nan, na je na anshi man gyaɗa rabin kwalba, sai na sanar da su ga abin da zan yi, zan fara toya dankali yara su shigo suna siya. Shikenan idan ka fita sai in fara toyawa. Da haka da haka yara suke shigowa har suke siya, mai 5 mai 10 suke shigowa. To a nan ne fa na samu nai mana wannan wainan fulawan nan mai daɗi. Kuma mai gida, abin da nake so ka gane, insha Allahu mun daina zuwa roƙon abinci a gidan wasu insha Allahu.
Kai, amma na ji daɗin wannan labarin naki. Kin san dama abin da ya sa ma na ji gidan ba zai zaune ba saboda ba ko sisi a aljihuna, ga ciki na da yunwa. Gaskiya Hauwa, na ji daɗi sosai sosai da wannan tunanin naki. Ashe har yanzu akwai ƙwaƙwalwar nan taki tana ja.
To amma kuma da taimakon abokinka ko?
Eh to gaskiya dai, da kuma taimakon ƙawarki da ta ba da shawara ba. Masha Allah.
Gaskiya ne.
A sana'a ta yi albarka. To a yanzu dama abin da ya sa gidan ma na ji ba zai zaunu ba. Cikin na ƙwaiwa yake. Ai ina jin mu je a bani in fara dangwala yaji.
An san ban san ganka cikin damuwa ko?
Ah to damuwa ai ba daɗi.
Mu je mu je mijina.
To ba damuwa, mu je ciki.
Kai Hajiya. Hajiya, ni wallahi gaba ɗaya lamarin ki mamaki yake bani wallahi Hajiya.
Mamakin me kuma?
Kai Hajiya ko wallahi gaba ɗaya ni mamaki kike bani. Ga gida Allah ya baki dan ƙareriya, ji wannan ganyayyuka ko ina dai ka ji wi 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 na ganye. Ga manya-manyan motoci Hajiya, ga kuɗi. Amma baki da girman kai ko kaɗan.
To banda abinki, me abin girman kai?
To, ke kika san da haka Hajiya, da za ki shiga ɓangaren talakawa Hajiya, ki ga wani talaka yanda yake ji. Da shi Allah ya bawa kuɗi ko? Wallahi tallahi ɗaya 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 dinga sa mana wuƙa. Yasa Allah ya ware wanda zai ba kuɗi ya ba su, ya ware wanda su wani kwana a talauci ya ba su. Allah Hajiya, ga mijina nan da kika ce in kira shi ku zo ku zauna ku yi magana ta arziki. Wannan mutumin yana nan zuciya irin ta talauci yana nan ya turnike shi a gida, banda abin da yake sai tsaban girman kai irin ta talakawa. Ya zo wai sai ya shawara in ne magana. Yana ki bari sai na shawara, sai na sha kullum haka yake. In na saka shi a gaba yana zaune bai da ko naira, bai isa ban naira 5 ba, amma ga sai ya shawara, na ce sai na shawara. Hajiya, ina talaka ina shawara. Mai kuɗi na maka zo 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 gashi gashi gashi, mai kuɗi na zo, talaka na wai haba Hajiya.
Haba Shafa'atu. Ai ya kamata a ce ki yi tunani. Duk ba wai da an zo maka da magana za ka karɓe ta ba, yana da dama ya yi shawara, ya je idan ya gamsu da abin da aka zo mishi da shi kafin ya karɓa, ba kawai daga an zo maka ka ce ka karɓa ba.
Ma'azu, ka ji abin da ke faruwa. Ina zama na aka zo aka gaya min ga aiki ya samu, kuma na je na tarar da shi aiki ne na tuƙi. Shi sa na ce bari in zo mu shawara.
Alhamdulillah. To ai kaga abin da ake ta fata kenan. Shi yasa tuntuni nake ce maka mu fa zage da addu'a, ashe Allah yana jin mu. Gashi kai yanzu addu'a ma kanka ta fara faɗawa, tunda ni har yanzu na kasa samun jarin da zan zuba a shagon.
Ma'azu, ba nan ne abin da nake so ka fahimta ba. Inda aikin nan ya samu, wata mata ce wadda nan duniya ba wanda Shafa'atu take jin magana irin wannan baiwar Allah. Yarinya ce mai ƙarancin shekaru, dan ba girma ta ba. Kai dole ma na girma wannan. Amma abin da za ta gaya Shafa'atu ta ɗauka, ni sai na gaya mata sau 60 ba ta ɗauke shi ba. Ita take jin maganarta.
Saboda haka in ka ga Shafa'atu ta ɗau kafa ta bar gidana, to gidan matan nan take zuwa. Ba wanda yake burgita a duniyar nan sama da matan nan. Ba ta da zance sai nata. Kaga dai Shafa'atu gidansu ba talaka ba ne. Suna da wadata daidai gwargwado, amma tunda ta kyalla ta gane wannan kamar ta fita, shikenan ba ta da gurin zuwa ko ba ta da inda za ta yi biyayya sai wannan guri. To kuma yanzu ni ta ɗauka kuma ta kai ne take so a bani aiki a gurin. Kaga kenan shikenan in ci abincin gidan su Shafa'atu, kuma aiki kuma uwar gidan Shafa'atu ta riƙa biya ni albashi. Kaga lamari ya lalace, shikenan na zama mijin hotiho. Ai matsala ta abu kaga ba kyau.
Lallai dai akwai lauje cikin naɗi. Amma kuma ƙaribu dama fa sha'anin rayuwa in ba ka da gero ba wanda za ka gyara ya gyaru. Kai ka san halin mata matuƙar ba su kake ba to ba za ka faɗa a ji ba. Don haka ni ina ganin duk da haka ba za ka dakata wannan ba, haƙura za ka yi aikin nan haka tunda zaman banza yanzu ake. Da zaman banza kuma an ce ƙara aikin kishiya ko?
Kai, gaskiya ina tantama.
Ki san me matsalar Hajiya? Ba kya fahimtar inda na dosa. Kwata-kwata ba kya fahimtar inda na dosa. Hajiya, ina talaka fakiri mara ko naira da sisi ga shawara da mai kuɗi. Ai mai kuɗi yana ɓin in dai magana ce ta kuɗi kawai ya amsa. Amma a ce baka da ko naira, kallo ma baka ishe mutum ba ma, amma ka dinga cewa wai sai kai shawara, sai kai shawara. Haba Hajiya.
Shafa'atu kenan. A ba shi dai damar ya yi shawara kamar yadda ya nema. Ni ina ga zai fi kar mutum ya yanke abu da ka ko? So kin sani shi arziki na Allah ne.
Haka ne.
Yana ba wanda ya so lokacin da ya so, kuma ya hana wanda ya so a san da ya so.
Haka ne.
Ba kuma dan ya fi so ba ko kuma saboda ya fi ƙi. Wannan cikin ikonsa ne. Ba ruwan Allah. Sai ki ga wata rana kuna iya fi na ma arziki.
Hajiya makuwa kike a maganan ne?
A'a.
Haba. Wani irin mu wayi gari mu fiki arziki? Wai mu fiki arziki bayan ya sake ni na auri wani ko kuma da shi wannan mutumin.
Shafa'atu. Shi fa arzikin nan kamar yadda na faɗi miki Allah ne ke bayarwa.
Haka ne.
Saboda haka a dare ɗaya in ya ga dama sai ya baku. Meye ne a ciki?
A'a, ban yi mamaki da ikon Allah ba, gaba ɗaya jinin wannan mijin nawa babu arziki a cikinta, gaba ɗaya talaka ne, fakiri ne, ni ma ta rufe soyayya ta rufe min ido. Wallahi talaka ne ba a wani wannan ba arziki zai yi ba. Har ya ci gaba da kabu kabun shi, in ya ci gaba da girman kan to.
Allah sai ki dinga bani dariya.
To ai ni na san me na ijiye a gidan. To Hajiya.
Biki fara jin yunwa ba?
To Hajiya. In kika ce mu je daga ciki in ci ma ai.
Na san yanzu sun gama. Na san sun gama abin da muka sa su. Gara mu je ki ɗan ci abinci dai ko kaɗan ne ko?
To Hajiya.
Shi ma sai ki tafi mishi da shi.
To Hajiya. Shiwa.
Mai gidan naki.
A'a wallahi.
Ko baki dafa mishi a gida kin baro mishi ba kuma?
Saboda maganan nan da nake so ka fahimta fa, mutunci na yafi komai. Idan har zan ci gaba da tafiya a haka, ina mai tabbatar maka wata rana Shafa'atu za a ce in tuƙa. Kaga kenan ta bi diddika na a gida, ta gama min abin da take so, kuma sannan fito ina kan titi ma tana ci gaba da min abu, in sa ta a baya, ina gidan gaba tana gidan baya ta hakince ita za a aika, ban san ya suke bayan ta tafi can gurin. Kaga ni zan riƙa tuka ta. Kaga lamari ya ƙara gududdubewa kenan, shikenan na zama ɗan iska a gari. To kaga ba zai yiwu ba. To wannan abin nake kalla. Gaskiya ni ba zan iya jure wulaƙanci ba. Shi isa ka ji ina tunanin ni ina son in samu sana'a ta tuƙin nan kuma nake so. Amma gaskiya ba buƙata ta a ce na samu wani abin yi ta ɓangaren Shafa'atu ba. Saboda komai zai iya faruwa da ni gaskiya. Ka gani?
Gaskiya akwai wannan. Dan su mata tunaninsu kaɗan ne.
A to.
Matuƙar suka ɗan nema maka wata mafita kuma shikenan ka shiga uku a hannunsu. Gaba ɗaya mukullin juya kai na hannunsu. Don haka dai, amma duk da haka, ai baƙi za a yi wa ƙaribu.
To ai kai ana wata ga wata.
To fa.
To saƙo ne dai gashi nan.
Eh.
Magana ake ta maganar neman aiki ɗin.
To. Ya samu kenan.
Eh, haka ne.
Kar a ce inda ka bibiya kwanakin nan.
To shine ai nake ban sani ba. Ga dai lamba. Bari in gwada in gani.
Eh to in dai da wata hanyar gaskiya gara a ƙyale wancan hanyar.
Matsalar kuma wai ba ko sisi.
Ne matsala.
Ni ban iya cin bashin nan ba. Ba na jin daɗi. A ce na ci bashi.
Kuma wallahi ni ma nan daga ni sai imani na. Wanda ko sisi na sai in ɗan katin a kan wannan rayuwa.
Ba kyau.
Amma dai a shawara garibu. Wannan za a bibiya, amma dai ita ma waccan ɗin. In fa rashin uwa fa ake uwar ɗaki. In har ba a samu wata madogarar ba can ɗin kar a bari ya kuɓuce. Zaman ai ta zama haka ai gara koya ni na zata ma motar da za a rinka fita gefe ne in zo in makale ko kwandasta a rinka yi.
Kai da shani yanzu hais din ma ga sanan dai in ba jakar kasuwa ba ina ake samun ake harkar hais.
Lallai dai kam zamani dai ya raka su.
Gaba ɗaya waɗannan abubuwan duk na ga masu yara kasan sun tafi.
Kai.
Wannan ɗin da ya bari in bibiya.
Yauwa.
Eh, da akwai biro a ciki ko?
Eh, ko wajen Tanimu za ka duba.
Eh, to bari in fara duba maka dai, bari in ɗauki wannan abubuwan, bari in ɗauko abu a ciki.
Oh, nan ba za a yi da biro a nan. Sai ka ɗau nan babba. Ko gun Tanimu in ka leƙa nan baya. Sai ka ce ma ko inji ne ba da katin. Shi ma a yi masa rumfa. Na warware a hankali. Inda harkar nema ai ba a ƙyale ba, bibiya ake.
Aha, ba dan Allah Alhaji, yanzu dan Allah ina fama da kaina na adana lemona shine zaka zo ka salallabo ka ɗauka ka shanye min.
Haba Sahura, kai da kaya adin mallaka wuya ne. Lemon Real Fresh na ki aina mu ne.
Real Fresh a kamfanin Golden Sweet da ke lamba 83 Ibrahim Taiwo, birnin Kano. Don ƙarin bayani a tuntuɓe mu a lambobin waya.
Wuya na ganka gaba ɗaya da adama ne kamar ka shiga damuwa, me yake faruwa ne? Sai huci kace.
A damu mutum ya aure, na yi aure yarinya ya kankanuwa sai tuburbuɗan take yi tsakani da Allah gaba ɗaya yanzu ma tsoron zuwa gida nake yi.
To ai laifinka ne ai, har ka shiga da ka. Ni ba ga yanda nake sarrafa gidana ba, yanda nake so haka nake yi.
Ah, to wai ya kake so ne kenan?
Ƙumu, ka tashi.
Kumu ingantaccen maganin gyaran gida domin zaman lafiyar iyali, miji da mata kowa na murna. Baya sa ciwon kai ballan tana bugun zuciya. Za ku iya samun mu a Doro Islamic Chemist da ke Gwammaja, ko kuwa ga mai buƙatar kumu ya turo da sako ta wannan lambar waya 08039251452. Kumu domin tabbatar da zaman lafiyar iyali. Godiya gare ka kuma godiya ga kumu, yanzu haka daka min sakwara ake a daren nan.
Tsaya, na ce tsaya in fita daga motar nan.
Ah, me ya zafi haka?
Haka kawai in dinga shiga mota ana jijjiga ni sai ka ce injin markaɗe, gwara in sauka.
Ango, me ya fusata amaryar taka ne?
Ƙorafinta akan motata ne.
Ikon Allah, ai ni ma mutanen unguwa ne suka wakilto ni in zo in yi musu godiya game da feshin maganin sauro da kake musu a duk lokacin da zaka fito.
Wani irin feshi kuma? Motata ce fa take bani matsala iri daban-daban, na rasa yadda zan yi, duk ta fita daga raina.
Laifinka ne domin ka bar zahiri kana aiki da baɗini.
Ban gane ba.
Zahir injin oil.
Tabbas, Zahir Injin Oil shine ingantaccen man inji domin sabis ɗin ababen hawanku.
Ana samun Zahir injin oil a farashi mai rahusa. Muna da lita 1 domin ƙananan babura da masu ƙafa uku. Akwai lita 4 domin motoci manya da ƙanana.
Domin sari ko kuma siyan ɗaiɗai.
A tuntuɓi dilolinmu da shagunan sai da mai.
Ko a tuntuɓe mu a babban ofishinmu lamba 57E gidan Tasiu Kura, Ado Bayero Road, kasuwar Singa, Kano.
A tuntuɓa Alhaji Sani Adam a lambar waya 09041733940.
Yi amfani da Zahir injin oil, inji ya zauna lafiya.
To.
So, ya kamata ki tafi gida tunda dai kin ce kin nace ba ki tafi wa bawan Allah nan da abincin nan ba.
Amma fa abincin can yayi daɗi.
Shi yasa gara ki tafi gida, kin san bana so a ce nan gidan kike zuwa kina shan takewa kina barin mijinki gaskiya, kuma bai kamata ya dawo ya samu ba kenan ba, ba zan ji daɗi ba.
To ina ruwana da shi? Ina ruwana da masu faɗin maganan da za su faɗa? Ba ni fa kin ganni na ba ruwana da kowa. Mijina ya san ina zuwa nan. In zo in yi daɗewa ta in tafi. Kai ni fa ko fa baya gida Hajiya. In bai gida in ya zo ya tadda ban nan ya san ina na zo. Ni ba sai na masa sallama ba gaskiya.
Duk da haka, duk da haka yanzu ba dabba ake kiwo ba, mutum ake kiwo. Au, ba ni jakanki da wayanki. Je ki kan kujera. Na akwai na ajiye envelope, ɗauko min shi, i sauri i sauri da Allah.
To.
Yawwa.
Hajiya.
Shi wannan envelope ɗin.
Menene, Hajiya?
Zakka ce da na fitar. So sai na ce na ware miki taki, na ga ke ma ya kamata a baki, shi ne na
Hajiya, zakka fa.
kwa ɗan yi wani abun da shi.
Hajiya, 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 mun gode.
Ke da Allah me haka?
Hajiya, dubu dubu. Hajiya, dubu dubu ne.
An shi nan, an shi nan, an shi nan. Saboda tsabar na san halinki shi yasa wallahi ban baki wannan abun ba farkon zuwan ki, an shi.
Wayo Allah.
Maza maza ki je ki nemi abin da kika dafa wa mijinki, kar ki yadda mijinki ya dawo ya samu.
Ke. Wani irin in dafa masa, Hajiya? Ni kaɗai kika ba?
Da ke da mijinki na baki mana, ku je ku dan samu abin da za ku jujjuya. Ke da mijinki na baku, zakka ce. Saboda haka dan Allah dan Annabi ki je ki samu abin da zaki dafa wa bawan Allah nan.
Hajiya.
Kin ji ko?
Hajiya, Allah ya saka miki da alkhairi.
Yauwa, ki je ki je, haba, ni bana son godiya, je ki je ki. Kar ki damu.
Hajiya, na gode. Na gode.
Ki dan Allah, ni bana son godiya, ni da ke ai mun zama ɗaya.
An ban zakka.
Ya kamata in kira bawan Allah nan. Ina ji a zuciyata ina tausayin shi. Ya kamata in taimaka wa bawan Allah nan. Ya kamata in kira shi mai magana. In san me ya kamata in yi mashi.
Gaskiya ka kyauta fa. Gyaran gidan nan ba ƙaramin ƙoƙari kai ba.
Shafa'atu, ba zan gajiya ba gurin gaya miki gaskiya.
Na me kuma?
Shafa'atu, jibi da kika zo. Shafa'atu, ki shigo gida kina waƙa babu sallama. Sau nawa na gaya miki wannan dan Allah dan Annabi. Shafa'atu, wa zan gaya? Ba wanda nake da kusanci da shi sama da ke. Ba zan gaya miki gaskiya ki ji ba. In ta nanata magana, in ta nanata magana. Na yi haƙuri da ke a rashin samun hakkoki na da ya kamata in samu daga gare ki a matsayinki na matata. Amma hakkin Allah.
Bai da Allah ni dakata. Kawai ka fito ka gaya mun bakin ciki kake yi da kyawuna. Yawwa, bakin ciki kake yi da kyawuna. Bai yiwuwa. In na sa doguwar riga kin sa doguwar riga. In na sa atamfa kin sa atamfa. In na sa hijabi kin sa hijabi. Na sa gele kin sa gele. Kin sa gele. Abu ne wannan. Ni fa kaga wallahi in gaya maka gaskiya ba ƙaramin ƙoƙari kai gyaran gidan nan ba. Ni da ma shi kake yi da wannan zaman mazan da kake ga da basar ta shika. Wallahi ba ƙaramin ƙoƙari kai ba. Ni dan aka dan Allah dan Annabi ni dama ina so dama mu zauna ka daina la'akari da ni. Kai ka san ni ba zan iya wa'annan aikace aikacen ba. Kai ka sani tun asali dama ni ba na yi a gidanmu. Kawai kaddara ce kawai ta soyayya na ganin laifi ta kama na kwamuso kaina zuwa nan. Gashi kuma na zo dai duk abin dai.
Yawwa. Hawa!
Na'am mai gida, ina zuwa.
Kina ina ne? Ni fita zan yi ne. Rana ta ɗan fara yi.
Minti ɗaya ina zuwa.
To. Wai me kike a ciki ne?
Gani nan, gani nan, gani nan.
Gida, ina za ka haka?
Ke Hawa?
Am.
Me nake gani? Kadai dankalin ne. Ai na san shi aka saba. Kin san kuma dankali da shaƙewa. In na zauna cin shi ana aƙalla in yi minti 15. Kuma gafar ƙaribi yana ta duk da dai na bar masa mukulli zai ta jira ba daɗi.
Kwantar da hankalinka, yau ba dankali ba ne.
To, ikon Allah.
Shinkafa da miya.
Shinkafa Hauwa?
Mhm.
A gidana?
Tabbas.
Hukumin lahi. Amma Allah sa da ya cikin gida ce ba ai wajen ba, dan an ce har cikin tukwane yanzu bincike ake.
Shafa'atu, kina bani mamaki. Al'amari na Allah bayan da ba ikonsa, kuma zai iya juyawa, zai iya canjawa.
Malam Bahaushe kenan.
Ba fa a zaune nake a banza ba a baya bana sana'a, kin fa sani. Kaddara ta same ni a cikin garari nake da tashin hankali. Ko da kika yi min maganar wancan maganar tuƙi, kin san me yasa ni? A tuƙin nan fa na samu gararin da na samu kaina a ciki.
Gashi ka samu yanzu kana neman shawara? Gashi ka samu aiki, ni ban taɓa ganin mutum irin ka ba. Wallahi ban taɓa ganin mutum irin ka ba. Ina ga ganewa mutuwar zuciya ce ko kuma a'a ya ne ni ban sani ba. Ta ya za a yi muna zaune ba mu da aiki a zo ka samu aiki ka ce wai sai ka yi shawara? To mu zauna ka yi ta shawarar.
Shikenan. Ki shiga ciki zan ƙarasa gyaran gidan nan. Insha Allah tun da ke ba za ki.
Ka gyara cikin ɗakin?
Duk na gyara, ni ba zan jure ƙazanta ba.
Ka kyauta ba.
Ba zan jure ƙazanta ba, zan ta yi insha Allah. Wani yarinyar ba kyau. Lamarin ki sake.
Masha Allah. To yanzu abin da za a yi. Kin ga ƙaribi yana can yana jira na, ba zan zauna cin abincin nan a gida ba. Don haka tafiya zan da shi can mu ci tare da shi, shi ma ya sa albarka. Tunda duk dai abin da aka samu shine sila. Ko?
Allah ko?
Tare kuwa.
To, in dai ko haka ne, bara na je na daɗo muku ko?
Ah. Kina nufin har akwai wata?
In takaita maka ta zarce ma na yi mana.
Ikon Allah. Eh, lallai Hauwa, sana'a ta kan kama. To abin da nake so da ke, in kin ƙaro mana ragowar kake bata haddare. Kamar yadda Allah ya ba mu muka ci, mu ma mu ba wa wasu su ci sai Allah ya dube mu ya ƙara mana. Kin san godiyar Allah shine idan ka ci kai ma ka bayar. La in shakartum la azidannakum ko in ka gode wa Allah sai ya ƙara maka. To mu nuna godiyar mu da abin da ya ba mu ma ba buƙata sai ya ƙara mana. Dan haka ai wannan ƙoƙarin kin ji?
Ba matsala, insha Allahu zan yanda kan umarce ni ko?
Ba damuwa yanzu a ƙaro shi a ciko shi tab don na san ƙariba akwai zubi.
To, bara na je na daɗo muku tunda tare za ku ci ko?
Yawwa. To ba damuwa. Hai, ikon Allah. A'a, sana'a ta yi albarka dankali. Eh, ni na ga dankali. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam.
Ah.
Fazu.
Malam Karibu sanni da ƙoƙari. Ah, yi zaman ka mana. Ai yau.
Kai.
Ba gani da guzuri ba.
Na gan kai har da guzuri kake tafe.
Kai.
Wai ni ma ina ta ƙoƙarin abin Nana.
To,
Ai tunda na samu kulli kuma ai kaga ba sai na jira ka ba.
lallai dai ga sha ka riga na fitowa ba.
Ƙwarai kuwa.
Ni kuma na yi nauyi ko in ce jinkirin da ne kuma sai ya yi amfani ba.
Eh. Ai.
Allah.
Tun daga shi haka muke wuni.
Wai tsaya, wai abinci. Haɗa ruwa.
Kai baka yi mana, ai da shiri na taho.
Masha Allah. Alhamdulillah.
Ai wato gaskiya ƙaribu. Baiwar Allah nan sai dai in ce Allah saka mata da alkhairi. Wata kan akwai ta da ƙoƙari. Kamar wasa ta fara sana'a sai gashi yau wai kan in fito har an gama girki rigijib. Na ce to ai kuwa na san ƙaribu yana can shi ma watakila cikinsa fa yau. Gara in taho da shi tunda tare muke wuni mu zuba tare.
Allah mun gode maka. Ka ga wani ikon Allah. Kai kana ta fafutukan neman jari, ita gashi Allah ya bata.
Wallahi kamar kuma dai Allah ya bata amma kai ka bata.
Kaman ya?
Ka manta ina wani dankali da ka taɓa bani na shiga da shi gida.
Eh.
Yawwa. Kamar wasa baiwar Allah nan da ƙoƙari. Wai sai ta shiga maƙota ta ɗan samo bashin mai gwangwani biyu. Ta zo ta ɗan sassara shi ta fara soyawa. Yara suna shigowa mai 5 mai 10 mai 20. Sai ga kasuwa ta haɓaka.
Allah sarki.
Sai ga shi yanzu har a yau cefane a girki lafiya lau.
Allah sarki.
Shi ne na ce to kai kanka da kai wannan silar yau a taho da shi kai ma ka san cewa kasuwa ta yi albarka.
Allah dai sa. To Allah ya rufa asiri, kuma dai gashi muna ta fafutuka. Ka san an sake turo min ne aikin nan da na nema.
To na gane.
Eh, to dama abin da yake dan bani barazana a baya, ka ga na nema aikin tuƙin da akwai kamfanonuwa irin yanzu da ake da zaka zo kawai in ma kana da motar ka ka zo ka yi rijista da su, su za su riƙa turo maka kastomomi, za su turo maka wanda zaka ɗauka ka kai shi wani guri sai su ringa biyan ka.
Eh, na gane.
Ko kuma ka je idan su suna da motar sai su baka, sai ka ringa yi ana sallama ka. To irin wannan aikin dama na nema, na cike na yi komai. To abin da dama ya sa na riƙa jinkirtawa saboda ka ga yawanci abubuwan da waya ake. To ni kuma ka ga ban da babbar waya. Sai nake shakka nake ganin kamar abin ba zai iya yiwuwa ba.
Gaskiya.
To yanzu da na ga an sake nema na sai na ga to ya kamata in duba an ga me da me ban ciccike din ba. Babu mamaki ma su su samar min irin wayar da zan yi amfani da ita din. To don haka shine nake dudduba kuma ga lamba ma sun bayar da zan ɗan tuntuɓe su akai haka na neme su.
Eh.
To shine dai nake ta ƙoƙarin da yanda abubuwan za su kasance insha Allah. In Allah ya taimake ni sai gani ma wannan karan na sako.
Allah ya sa mu dace, amma dai ni na rasa me yasa ƙaribu ka fi so ka bi doguwar hanya. Ga wata matan nan fa, ni ina ganin bai kamata a bari ya kuɓuce ba, tunda ita ta neme ka aikin nan. Ko yaya ya fi kusa kuma abubuwa za su fi zuwa da wuri. Duk da dai can ɗin ban sanya abin yake ba.
Gaskiya Ma'azu, gwara in nemi wannan. Alabashi idan ta kuɓuce bata samu ba, na dawo in bi ta ita matar. Ita wannan Hajiya Rahama. In ba haka ba gaskiya ni na fi gane wa daina nemi abin da ni ne na shiga na nemi abina da kaina da fafutukar gumina.
To, gaskiya.
Ka san ni tun ina ƙarami ni haka nake. Na fi son abin da ni na dogara ko da na tashi aure ai ka gani ban nemi gudunmawar kowa ba.
Haka ne. Gaskiya, gaskiya.
Ni na shiga na fita na nemo abin da zan iya yi. Yawwa, to lokacin abubuwa suna garawa, to yanzu da al'amura suka zo a haka bari mu ga abin da hali yayi. Yanzu ma zan ci gaba da gwadawa. Yawwa, tun da dai su suka neme mu mu zo mu nemi aikin nan kuma na nema, in Allah ya tabbatar komai kan kama shi kenan ba. Sai komai ya zama tarihi insha Allah.
Gaskiya ne. Hakan ma ya yi. Allah ya zaɓa abin da ya fi alkhairi.
Amin ya Allah. A yanzu warin sa komai girkin nan didima tukunna.
Yawwa.
Dan ina da buƙata dama yau da fushin zuci na fito ban iya cin abincin ba a gidan, ka san dai na gaya ma.
Ai kuwa gara ka sako mu zuba.
Ina ga wurin sako kawai mu fara haraka shi.
Shi ne ai. Ai,
Insha Allah. Bismillahir rahmanir rahim. Ai na dan sauƙaƙe.
ai, magana ta gaskiya. Baiwar Allah nan. Kullum ni dai ina gode wa Allah. Allah ya azurta ni da mace ta gari.
Gaskiya ne.
Wanda ke dama haka rayuwa take. Wani za ka ga shi kullum in ya zauna kuka yake da matarsa.
Gaskiya ne.
Wani kuma kullum cikin yaba masa yake.
Alhamdulillah.
Kai ma dai ina maka fata Allah ya sa nan da wani lokaci a sami kyakkyawar fahimta tsakanin ka da iyalin nan.
Insha Allah.
Kaga, ƙaribu ka ƙyale wayan nan mu gama zuba girkin nan.
Ba komai.
Ba zan samu nutsuwa ba ne idan ba gani na kammala abin nan ba. Ka san lokaci.
To amma kuma in ciki bai cika ba ai.
Baya jira. Alhamdulillah. Ko iya yanzu ai ina abin ga.
Ni bari in ci gaba da zuba ma.
A cilo maka ta ƙarshe mana. Assalamu alaikum. Ina gajiya.
Alhamdulillah. Eh,
Na'am. Ni ne Karibu Sa'adu.
na san ba za ka gane mai magana ba. Daga wajen aikin nan ne, wajen da kake neman aiki.
Ina. To.
So na ce ya kamata in kira ka. So idan na samu lokaci ina so zan kira ka, ka zo in faɗi maka inda za ka same ni domin na yi maka interview. Ko? Eh, insha Allahu in na samu lokaci sai in yi maka waya.
To shikenan insha Allah.
Da yardar Allah sai ka zo.
Hajiya! Hajiya!
Subhanallah.
No?
Zan kira ka baya da Allah.
Yaya? Kadda yi matsala aka samu. Ya faru ƙaribu, aka duka.
Mazu. Wannan kamfanin da suka ce su ɗauke ni aiki. Na cike takardun nan suka turo min da lambar waya. Waccan matar ce da shi ba ta haɗa da ita. Hajiya Rahama.
Tsananin so nake wa matata. Tsananin so nake wa matata.
Zura haka.
Ba wannan wani itace ne aka bani, wani malami ya ce.
Daga yau ka daina zuwa ofis. Kamfani ni ce zan ringa zuwa ba kai ba.
Dan tsananin so nake wa matata.
I love you.
Kai na san salon fuska ya kare ma ai. Ai ni da kai sai dai mu haɗa majalisar shan shayi mu gaisa, kai ko ofis ɗin nan wajen rot.
Me faru?
Ki so ni sosai mu damke soyayya.
Zuhura. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tsananin so.
So nake wa matata.
A kai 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 a Alhaji. Ya na ga kana ta cuku-cuku da babur kana ƙoƙarin dora shi akai, ba fa mutum ba ne.
Garzali, atisaye nake yi yanda zan samu in naje na yi budu-budu da makanike na sai na masa duka yau.
Wannan babur ɗin jiya fa ka karɓo shi daga gurin bakanike.
To ba shi ne nake gaya maka ba, jiya jiya na karɓo mashin ɗin da gurin gyara bai kawo ni gida ba, kuma yanzu gashi ya gaza kai ni kasuwa. Shi yasa nake so yanzu ka taya ni mu naɗa gammo in ɗauki mashin ɗin nan ka in mayar masa da shi, ina dire shi shi kuma ma dukan tsiya.
Ai duk laifinka ne ai.
Ta yaya zai zama laifina?
Saboda makanikin ka baya amfani da kayan gyaran mashin na Martaba Motorcycle Spare Part Nigeria Limited.
Martaba Motorcycle Spare Part Nigeria Limited sun tanadi kayan gyaran mashin mafiya inganci, kaca, sprocket, blow inji da dukkanin kayan mashin sababbi kuma original. Don ƙarin bayani a neme mu a babban ofishinmu da ke kasuwar Ƙofar Ruwa, shagon Umar Awal Ali mai lamba 278 ko kuwa lamba 279 Ibo Line, ko shagon Alhaji Nazifi Idris, ko a lambobin waya 09031933050 ko kuma 08060383988. Martaba Motorcycle Spare Part Nigeria Limited, sayan nagari mai da kuɗi gida.
A'a, me za ki? Me ya faru? Zulaihat, me ya dawo da ke gida a mazauninki da babbar ƙawar amarya? Kuma rai a ɓace.
Ba dole raina ya ɓaci ba. Ki duba irin kuɗin da na kashe na haɗa kayana na kwalliyan jikina, sai in je in ga mai raba leman gidan bikin Atamfanta ya fi nawa ƙyalli?
Ai dama na gaya miki, ki canza kantin da yake siyayya, amma kin kici. Ku ne ciyawa ba ta ka da ku sai yayyaɗi.
To yanzu ina zan dinga siyan kaya masu rahusa da inganci bisa amana?
Wannan sai ARA Daddy Textiles. Kun gani? A ARA Daddy Textiles nan ne za ku siya lesi da shadda, atamfa, abaya, jaka da takalmi, kuma ku haɗa kayan lefe aji-aji, kuma za ku iya tara lefenku a hankali ana rubutawa ranar ɗauka sai ku ji daɗi cikin aminci, ba cuta ba cutarwa.
La, ai Ali Rabi'u Ali ne, na san shi.
Ai ba kaɗai a fim dama ya tsaya ba. Dama tun can tsohon ɗan kasuwa ne, yanzu ma haka maganar da nake miki tinyar ɗan kasuwa ne, za ki iya garzayawa ki je wajensa. ARA Daddy Textile yana nan a shago mai namba 1 'yan hula daura da masallacin Ganduje a kantin Kwari da ke Kanon Dabo. Za ku iya zuwa kai tsaye ko kuwa ku sa oda na dukkanin abin da kuke buƙata. Ya zo har ɗakin ku da yardan Allah. Ku neme mu a nambobin waya kamar haka: 08096822711.
Ai ko yanzu zan garzaya in je in siya kaya a gurin shi. Na je ya fara maganar ustazancin na ya ce ya Zulaiha.
Asia Group of Companies.
Ku zo ku saya don muna haƙurin riba karama. Muna murna Asiya Group Company na.
Inna lillahi wa inna ilaihi, subhanallahi, lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a ku ci.
Haba Alai Musa, lafiya? Kai kiwa ka jijjibge makwacinka, ka duba haƙƙin makwataka mana.
Shi bai duba haƙƙin maƙwabtaka ba, gaba ɗaya ya ƙwace min kwastomomi na, an daina zuwa kantina sayayya. Duk waɗannan kamata ya ce suna shagona suna sayayya, amma gudun da suke zuwa.
A'a, a'a, Alhaji.
Ku banda in yi ƙasa ƙasa da shi.
A'a Alhaji Musa. Gaskiya ba laifinsa ba ne. Kayan kantinsa ne yafi naka sauƙi, shi yasa muke kewaye ka muke zuwa shi kantinsa siyan kaya.
To sau nawa ina gaya maka ka daina siyan kaya inda kake siya, gurin da kake siyo kaya suna siyan maka da kaya mai tsada. Amma ni inda nake zuwa nake siyo kaya suna siyan min da kaya cikin araha da rahusa mai sauƙi. Dalilin da yasa na wasu kamfanin sauƙi nake sayar da kaya kwashe-kwashe.
To idan gaskiya ne akwai haƙƙin makwabtakan, ka gaya min inda kake zuwa saro kayan mana, ni ma ba sai riƙa zuwa ina saro a can ba.
Eh, kuma gaskiya ne, ya kamata.
Ai ba a ko ina nake siyan kaya ba sai a Asia Group of Company.
Salamu alaikum.
Asia Group of Companies.
Asiya Group Company na alfarma.
Babu shakka idan ana maganar a faɗa a gani sai kamfanin Asia Group of Companies na Alhaji Sani Isa Abubakar ɗan mutanen Dala.
Ga sauƙi da rangwame.
Ina masu supermarket, ƙananan kantuna da manya. Muna da kayan masarufi, kayan kwalliya, kai har da siminti da ɓangaren magunguna. Asia Group of Companies ga sauƙi, babu ƙare-ƙaren farashi na babu gaira babu dalili. Katafaren kamfanin Asia Group of Companies na lamba 46 Niger Street a kasuwar Singa da ke Kanon Dabo.
Muna da rassa daban-daban domin sarin kayayyakinmu a nan Kano da Najeriya da ma ƙasashen da ke nahiyar Afirka.
Don ƙarin bayani a nemi ɗan aljannar 'yan kasuwa wato Alhaji Sani Isa, wanda ya lashe gwarzon shekara a ɓangaren cinikayya babu adadi.
A lambar waya
07034229854.
Ko 08036340114. Asia Group of Companies.
Ku zo ku saya don muna haƙurin riba karama. Muna murna Asiya Group Company na alfarma.
Wuya na ganka gaba ɗaya da adama ne game ka shiga damuwa, me yake faruwa ne? Sai huci kace.
A damu mutum ya aure, na yi aure yarinya ya kankanuwa sai tuburbuɗan take yi tsakani da Allah, gaba ɗaya yanzu ma tsoron zuwa gida nake yi.
To ai laifinka ne ai, har ka shiga da ka. Ni ba ga yanda nake sarrafa gidana ba, yanda nake so haka nake yi.
Ah, to wai ya kake so ne yake?
Kumu, ka tashi.
Kumu ingantaccen maganin gyaran gida domin zaman lafiyar iyali, miji da mata kowa na murna. Baya sa ciwon kai ballan tana bugun zuciya. Za ku iya samun mu a Doro Islamic Chemist da ke Gwammaja, ko kuwa ga mai buƙatar kumu ya turo da sako ta wannan lambar waya 08039251452. Kumu domin tabbatar da zaman lafiyar iyali. Godiya gare ka kuma godiya ga kumu, yanzu haka daka min sakwara ake a daren nan.